أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Masu kallonmu da sauraronmu, ina yi mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda na yi muku alkawari a cikin halka ta ɗaya a cikin wannan raddi da muke yi zuwa ga waɗanda suke wato jefa munanan kalmomi janibin mahaifan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. To, in ba ku manta ba, a cikin halka ta farko na fara koro mana hadisai waɗanda suke magana akan wato tsarkin nasaba da tsarkin jerin layin iyayen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, a wanda lokaci ya cin mana, kuma na yi muku alkawari cewa a halka ta biyu za mu ɗora. Duk da cewa a cikin halka ta farko abin da ma na kwaso zan idar ban sami yadda shi gaba ɗaya ba, amma insha Allahu a wannan halka ta biyu za mu yi ƙoƙari iya iyawa wajen ganin mun tura duk saƙonnin da muka tsakuro muku domin samun waraka akan wannan dambarwa ta wannan hadisi, waɗanda waɗannan mutane da imaninsu bai cika ba suke amfani da shi wajen wato jefa wato abin da bai kamata ba a janabin iyayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To, hadisi na gaba da za mu ji shine hadisin da Abu Nu'aymin ya fitar a cikin Dala'ilin Nubuwa. Shi ma aka kawo shi, wato an fitar da shi ta hanyoyi daban-daban daga wato Abdullahi dan Abbas, ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: lam yazalillahu yanquluni min aslabi tayyibati, Ubangiji bai gushe ba yana cirato ni daga cikin wato tsatso, wato tsarkaka, ilal arhami tahira, zuwa ga mahaifofi tsarkaka, musaffan muhazzaban, abin tacewa da tsarkakewa, latun sha'ibu shu'batani, wato wani kashi bai taɓa rabuwa ba guda biyu, illa kuntu fi khairihima, face sai na kasance a cikin mafi alkhairinsa. Wannan ma yana ƙara nuna mana cewa wato jerin iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu tsarki ne, tun da gashi yana cewa Ubangiji bai gushe ba yana ciratarsa daga tsatsai masu tsarki zuwa ga wato mahaifofi tsarkaka. Shi kuma ina ƙara maimaita mana, Allah ta'ala ya riga ya faɗa a cikin littafinsa cewa haƙiƙa mushrikai najasa ne. Idan ko ya zama haka, na tabbata shugaba sallallahu alaihi wasallam, da a ce abin da waɗancan suke faɗa a haƙin iyayen manzo Allah ya zama gaskiya, to ba zai kira su da wato masu tsatso na tsarki ba, ba zai kira su da wato masu mahaifa mai tsarki ba. A da gudu-gudu za mu tafi zuwa wani hadisin wanda Muslim ya ruwaita daga Imamu Turmuzi, daga Wasila ibn al-Asqai, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: inna Allah astafa min waladi Ibrahim Isma'il, wastafa min waladi Isma'ila wato bani Kinanata, wastafa min bani Kinanata Quraishan, wastafa min Quraishan bani Hashimin, wastafani min bani Hashim. Hakika Allah ya zaɓi ba daga 'ya'yan Annabi Ibrahim ya zaɓi Annabi Ismail, sannan ya zaɓa daga 'ya'yan Annabi Ismaila bani Kinanata, sannan ya zaɓa daga cikin bani Kinanata Ƙuraishan, sannan ya zaɓa daga Ƙuraishan bani Hashimin, sannan ya ce sai ya zaɓe ni daga cikin Banu Hashim. Wannan jerin hadisan, 'yan uwa, wato za ku ji dalilin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato yasa yake faɗansu. Akwai wani hadisi da Imam Hakim ya ruwaita daga Rabi'at bin al-Haris, ƙala, ya ce balagan Nabi sallallahu alaihi wasallama anna qauman, ya riski manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wasu mutane nalu minhu, ai ma'ana sabbahu, nalu minhu ai ma'ana sabbahu au shatamahu. Faƙalu, suna cewa innama mislu Muhammadin kamathali nakhlatin tumbitu fi kinasun. Abinda suke jefawa a janabin shugaba kenan, wai kwatankwacin shugaba sallallahu alaihi wasallam, a'a, suke kwatanta shugaba sallallahu alaihi wasallama. A ku mun haƙuri, na ce zan kauce wa kiran abubuwan shi za ku ji ina inda inda. Wato abinda suke jefawa kamar kai ne wanda ba annabi shugaba sallallahu alaihi wasallam ba, a ce ka gankan nan kai kaman dabino ne wanda ya fito a cikin juji.
Haka suke cewa da su suke kwatantawa. Misali, kaga abinda suke kwatantawa ashe ba yanzu aka fara shi ba, wasu ma sun taɓa yi, ba yanzu ne ba. Saboda haka waɗanda suka yi wancan ɗin na yanzu wala Allah tsatsansu ne ko kuma sun yi gadon su ne. Fagadiba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi fushi, wa ƙala, sai ya ce, haƙiƙa Ubangiji ya halicci halittarsa, faja'alahum firqataini, sai ya sanya su kaso biyu, sai ya sanya ni a cikin wato mafi alkhairin a kasan, sannan sai ya mai da su ƙabiloli, ƙabilu, sai ya sanya ni a cikin mafi alkhairin ƙabilolin, sannan sai ya kasa su kuma, ma'ana an kasa ƙabila kuma sai aka kasa ta gida-gida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sai ya ce sai Allah ya saka ni a cikin mafi alkhairin gidan. Sun maƙala, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ana khairukum qabilan, ni na fi ku alkhairi a cikin kabila, wa khairukum baitan, sannan na fi ku alkhairi a cikin wato gidaddaji. Kenan shugaba sallallahu alaihi wasallam yana ƙara nuna musu irin tsarkinsa da irin abin da suka jefe shi da shi na waccan magana muna, wanda dama ashe ba yanzu ne wayannan mutane suka fara yin ta ba, sun daɗe da fara ta, sun daɗe da yin ta. To kaga kenan dama sun saba, ba yanzu ba ne ba ashe irin wayannan mutanen suka zama suna jefa irin wannan magana ga janabin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Akwai wasu waɗanda suka yi irin ta, gashi na kawo muku ya 'yan uwa, kuma da suka faɗa ai ba ji aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar maganar ta huce ba. Kaga wato wannan ma da suka faɗa a wannan hadisin na Hakim, ai akwai kinaya a ciki, ba gatsa gatsa bace ba irin waccan. Amma kaga duk da haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi fushi har da ta kai sai da wato yayi huɗuba. Ina son in tattara mana wato mafi girman hadisin da manzo Allah ya faɗa a yayin wannan huɗubar, kamar yadda Imamul Baihaqi ya ruwaita da isnadinsa cewa annan Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam khataba. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi yana huɗuba, sai yake cewa me? Ana Muhammadu bin Abdullah, ni ne Muhammadu dan Abdullahi dan Abdul Muttalib dan Hashim dan Abdul Manafin dan Qusayi dan Kilabin dan Murrata dan Ka'abin dan Lu'ayyi dan Galibin dan Fihirin dan Malikin dan wato Nadar dan Kinanata dan Huzaimata dan Mudirkata dan Iliyasa dan Mudar dan Nizarin. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam ya ci gaba da cewa wa maftaraqan nasu firqataini, mutane ba su taɓa rabuwa kaso biyu ba, illa ja'ala lillahu fi khairiha firqatun, sai Allah ya sa ni a cikin mafi alkhairin kashin da ya kasu guda biyu ɗin. Fa ukhrijtu min baina abuwayya, sai na fita daga tsakanin iyayena, falam yusibni shay'un min ahadil jahiliya, wani abu daga ƙazantar jahiliya bai taɓa shafata ba. Ya yan uwa, kamar yadda na sha faɗa, menene a jahiliya, zamanin jahiliya da ya fi shirka? To gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsarkake kansa da cewa babu wani abu na ƙazantar jahiliya wato da ya taɓa shafarsa tun daga kan Annabi Adamu har izuwa kan wato walidin shi da walidarsa masu tsarki, Allah ya saka musu da alkhairi. Wa khurijtu min nikahin, yace an fidda ni daga aure, ba a fidda ni daga wauta ba, wato ta zamanin jahiliya. Wato dukkanin iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mahaifansa, tun daga kan Annabi Adamu zuwa ga kan Sayyida Amina da Sayyidi Abdullahi, to aure ne ya fitar da su. Hattan tahaitu ila abi wa ummi fa ana khairukum nasaban wa khairukum aban. Lallai ni na fi ku alkhairi a cikin nasaba, kuma na fi ku alkhairi a cikin wato iyaye. Wannan yan uwa na bamu ne ala sabilil misal, wato a nan za mu gane cewa hakika hadisan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗan tsarkin nasabarsa, ashe ga ma dalilin da yasa shugaba sallallahu alaihi wasallam yake faɗan tsarkin nasabar nasa. Wasu ne waɗanda wato irin kwasassu na yanzu, yan uwansu kwasassu na wancan zamani, su ne suka jefo irin wannan maganar a zamaninsa. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato yake faɗa musu irin tsarkin nasabarsa.
To a gurguje yan uwa, za mu je wato cikin wasu hadisai da na yo mana ga yaunarsu. Wasu hadisai ne waɗanda in kuka ji su za ku ba wa irin wa'yancan mutanen tambaya cewa to wannan tambayar ina za ta faɗa, lallai su ne za su ba da amsarta. Kamar yadda Abdulrazzaq ya fitar a cikin musannaf nasa daga Mu'ammar daga Ibn Jurayjin qala, yace qala Ibn al-Musayyib qala Aliyu bin Abi Talib, Aliyu, Sayyidina Aliyu bin Abi Talib karramallahu wajhahu yana cewa lam yazal ala wajhi dahari fil ardi sab'atun muslimuna fasa'idan falawla zalika halakatil ardu wa man alaiha. Sayyidina Ali yana cewa wato wani lokaci a ban ƙasa bai taɓa zuwa ba face sai Allah yana da wasu mutum bakwai ko sama da haka, ba don waɗannan mutum bakwai ɗin ba da Allah ya halakar da ƙasa da duk abin da yake kanta. Ya ‘yan uwa, ga tambaya nan ku tura musu. Idan ya zama wa'annan bakwan akwai su a kowane lokaci, to idan ba iyayen shugaba ba ne sallallahu alaihi wasallama, to su waye waɗannan bakwan? An ce wani lokaci bai taɓa faruwa ba a ban ƙasa face sai Allah yana da wasu mutane bakwai waɗanda dan su yake saurarawa ƙasar da mutanen cikinta. To a zamanin mahaifan shugaba sallallahu alaihi wasallam in ba sa cikin bakwan, to su waye? Sai a gaya mana sunansu. Wannan hadisin wato ingantacce ne a bisa sharaɗin wato Bukhari da Muslim da wasunsu, kuma yana da hukuncin raf'i. Ibn al-Munzir ya fitar da shi a cikin tafsirinsa an Duburi an Abdurrazzaqi. To a hadisi na gaba da zamu kawo wanda yake da kamanceceniya da wannan, wa akhraja Ibn Jaririn fi tafsirihi an Shahr bin Hushabin yadfa'u Allahu bihim an ahlul ardi wa tukhriju barakatiha illa zaman Ibrahim fa innahu kana wahdahu. Ya ce a kwatankwacin irin wannan hadisin, su waɗannan mutum bakwai ɗin ko sama, Allah yana tsare, wato dan su Allah yake wato kiyaye mutanen da suke ban ƙasa, kuma Allah yana fitar da albarkar ban ƙasa don su, sai dai zamanin Annabi Ibrahim wanda shi kaɗai ne a zamaninsa. To yan uwa, a gurguje zan so in ƙarasa mana waɗannan hadisan. Ina ga wannan halkar mata kama ni, kuma bana ji ma na yi rabin abin da na gutsuro mana. Hadisi na gaba, wa akhraja Ibn al-Munzari fi tafsirihi an Qatada fi qawlihi ta'ala qul nahbitu minha jami'an fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya al-aya. Qala, yace ma zala lillahi fil ardi awliya'un منذ حبط آدم ما أخلى الله الأرض لإبليس إلا وفيها أولياء له يعملون لله بطاعته. A ƙarƙashin wannan ayar Ibn al-Munzir yake cewa Allah bai taɓa barin ƙasa ba ya bar wa wato a ce duk ƙasar mutanen Iblis ne, ba wani mutum da yake bin Allah. Allah bai taɓa yin haka ba tun lokacin da ya sauko da wato Annabi Adamu daga wato aljanna zuwa ga ban ƙasa. Ya ce bai taɓa barin wani lokaci ba face sai ya zama yana da wasu masoyansa, waliyansa, waɗanda suke yin aiki akan ɗa'arsa. ‘Yan uwa, ga wata tambayar nan: a zamanin mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan ba su bane a gaya mana su waye. Shine kuma ni na tabbatar su ne, akwai su, suna daga cikin wato farkon lissafi ma a cikin waɗannan mutanen, wanda ƙadiyar mu ko nukudan mu ta ƙarshe a cikin waɗannan wato zama da muke yi, za ku ji ina na dosa. Imam Ahmad dan Hambali ya fitar a cikin Zuhudu, Khallal ya fitar a cikin Karamatul Auliya da wani sanadi wato wanda yake ingantacce a bisa sharaɗin Bukhari da Muslim daga Ibn Abbas, ya ce ma khallatul ardu min ba'd Nuhin min sab'atin yadfa'u Allahu bihim an ahlul ardi. Hadha aidan lahu hukumun rafu. Wannan hadisin daga ɗan Abbasu aka fitar da shi, ya ce Allah bai taɓa barin ƙasa ba bayan Annabi Nuhu face sai yana da wasu mutane bakwai wanda wato Allah yake wato kiyaye mutanen da suke ban ƙasa dan su. Wannan ma hadisin yana da hukuncin wato raf'i. To yan uwa, idan wayannan duk hadisan akwai su, kuma ya zama Allah ya ce ba wani lokaci a ban ƙasa da ya taɓa bari babu wa'annan mutanen, to duk na zamanin ba na neman in san su, amma na zamanin mahaifan shugaba sallallahu alaihi wasallama idan ba su bane, to su waye?
Wa'annan marasa kunyan ya kamata su fito su gaya mana, idan wa'annan mutum bakwan da ake faɗa, ko waɗanda a kowane zamani Allah yana da waliyansa, ya zama a zamanin mahaifan shugaba sallallahu alaihi wasallama ba su bane ba, ba mahaifan shugaba bane, to suwaye za su hau wannan mukamin? Suwaye suka fi su cancanta? Suwaye suka fi su tsarki? Suwaye suka fi su karama? Suwaye suka fi su mutunci? Suwaye suka fi su kamewa? Suwaye suka fi su nagarta? Inda Allah ya saka wato hasken shugaba sallallahu alaihi wasallam, lama budda, wallahi annabi mai tsarki ne kuma mai tsarkake waninsa ne. Wallahi annabi mai tsarki ne kuma mai tsarkake waninsa ne. Tabbas inda shugaba sallallahu alaihi wasallam tsatsan ya zauna, ina nufin jikin sai na Abdullahi da mahaifar wato sai dana na Amina, wallahi waɗannan guraren masu tsarki ne. To yan uwa, da gudu zan ja mu wajen karanto mana abin da na yi muku alkawari na malaman da suka yi magana akan wannan hadisi. Na yi muku maganar cewa akwai malami malami guda 55, wanda a cikin halka ta farko na so in kawo 25, Allah bai ba mu iko ba. Amma wannan karan zan yi ƙoƙari in karanto guda 50 ɗin duka da kuma ra'ayoyin wasu daga ciki idan Allah ya ba mu lokaci, wanda zai zama mana misali duka dai don ku ƙara samun wayewa da kuma gane cewa mutanen nan ba abin da yake cikin wato imaninsu face munafurci, da cewa ba abin da suke so face wato jefa tawaya da wato abin da yake ba na daidai ba a janabin mahaifan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Zan yi gudu wajen kawo muku a jerin malaman. To da farko akwai Imam Abi Hanifatan Nu'man, akwai a Mulla Aliyu Qari. Wala'alla wani ya ce Mulla Aliyu Qari ai ga makaninsa. A'a, na binkito wannan tonan asirin, wallahi al'azima kazafi aka yi masa, ya dawo ya canja ra'ayi daga bin wancan ra'ayi na jefa magana akan wato mahaifan shugaba sallallahu alaihi wasallam. Akwai al-Imam Fakhruddin Razi, akwai al-Imam Abubakar bin al-Arabi al-Maliki, akwai al-Hafiz al-Qurtubi, akwai Sibt ibn al-Jauzi, akwai Imam Alusi, akwai Allama Ibn Hajar al-Haisami, akwai al-Imam Ibn Shahin, akwai Imam Suhaili, akwai al-Imam Abu Abdullahi Muhammadu bin Khalafa, akwai al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, akwai Shaikhul Islam Sharafuddin al-Munawi, akwai al-Hafiz Shamsuddin al-Dimashqi, akwai al-Imam Suyuti al-Shafi'i, akwai al-Hafiz Zainuddin al-Iraqi, akwai al-Hafiz Ibn Sayyidun Nas, akwai al-Imam Ibn Yakhim al-Misri, akwai al-Imam Shahab al-Khafaji, akwai al-Imam Ibn Abidin, akwai al-Imam Ibn Hajar al-Qastalani, akwai Asqalani, akwai Qastalani. To duka biyun ba sa tare da wancan hadisi wanda yake jefa magana akan iyayen shugaba. Akwai Imamu Zarqani, akwai Allamatul Baijuri, akwai Allama Said Muhammadu Abdullahi a Jurdani. Duka waɗannan da na lissafo muku, yan uwa, ba sa tare da wannan hadisi. Akwai Qadi Muhammad bin Umar Hadrami, akwai Qadi Halb Alfanari, akwai al-Imam Murtada Dabidi. Yan uwa, gashi mun ƙara koro bayani na waɗannan malamai, ban kai 50 ɗin ba kuma gashi lokaci ya kama ni. Amma insha Allah ku biyo mu a halka ta uku, insha Allah zan tattare muku gaba ɗaya bayanan ragowar maganganun malaman da kuma ni inda nake so in je. Ka kumanta na ce muku inda nake so in je, wa taqallubaka fi sajidin. Abdullahi dan Abbas ya ce min nabiyin ila nabiyin ila nabiyin ila nabiyin ila nabiyin ila akhiri ko akhiru nabiyin Abdullahi, kamar yadda mai Ruhul Bayan ya faɗa. Nan nake so mu zo, kuma dole sai mun zo, kuma mu nan ne matsayarmu. Amma mu haɗu da ku a halka ta uku insha Allahu. Zan zo muku da warwarar abin da ake cewa wannan shi kansa Imam Abu Hanifan sun yi masa dassi. Za ku ji daga inda aka kullo wato ƙulla-ƙullar ma hadisin. Na bi hadisin tiryan tiryan. Akwai waɗanda suke cewa shi kansa Hammadun ma dasi aka yi masa, dasi aka yi masa, kamar yadda za ku ji yadda suka yi wa Imam Abu Hanifa, kuma suke laɓewa da Mulla Aliyu Alƙari. Na warware wannan maganar a cikin halka ta uku, za mu gama ta gaba ɗaya insha Allah, kuma mu kwaso hadisan da suka yi magana akan min nabiyin ila nabiyin ila akhir nabiyin Abdullahi, da kuma wasu baitocin na Amina da wasu baitocin a Saidi Abdullahi waɗanda suke ƙara tabbatar mana da tauhidinsu. Yan uwa, kada ku gaji da ni, ku biyo ni a cikin halka ta uku.
Insha Allah zan zo muku da wannan abubuwa. Anan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dan uwanku Almusaddiq Sharif Kano, ma'assalam.